Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aimana wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. Lokacin da Aimana ta shiga gida, Almustafa ta tarar tare da ma tana duba lesuka, da alama shine ya zo mata da su. Aimana ma kawai ta yi wasanni da gida ta wuce. Tana gaba da shiga ɗakin ta amma ta ce mata, "Zo nan, Ummu Aimana." Dawa Aimana ta yi ta zauna ƙasan kafet gaban kujerar da ma take zaune. Magani ma bata kula ta ba, ta ci gaba da duba lesukan gabanta. Can ta yi magana, "Sun yi kyau Mustapha, ta gaya maka kuɗin su?" Almustapha ya shafi kansa kana ya ce, "Ma, na biya kuɗin gaba ɗaya har na Anta Hassana." "Masha Allah, Musti, muna godiya sosai, Allah ya ƙara arziki mai albarka ya cika buri." "Amin amin." Mustapha ya faɗa yana kallon Aimana. Ma kallon Aimana ta yi kana ta mai da ganin ta ga Almustapha. "Wai ban ga kun gaisa ba. Alasa dai ba gaba kuke yi ba ko?" Aimana ɓata fuska ta yi tare da kautar da kanta can gefe. Bata ce komai ba, ma Aimana ta daina kula ni. Ran nan ma da na zo ƙofa ta rufe ta hana ni shigowa. Aimana, me kenan, gaba kike yi da shi? Momi ni kuka ne kawai ya ƙwace mata, ta miƙe da gudu ta shige ɗakinta. Shiru Mustapha ya yi, har can cikin ransa yake jin kukan nan na Aimana. Allah Allah yake mata tashi a wajen ya shiga ɗakin Aimana, kamar kuwa mata sani ta miƙe tana faɗin, "Mustapha, bari na adana kayan nan a ɗaki. Na san Hassana tana gab da zuwa gidan nan. Tun safe ma nake saka ran zuwanta, ƙila gajiya ce ta hana ta fitowa, ta sha zaman jirgi." Mustapha bai ce komai ba, ya bi ma da kallo har ta shige bedroom ɗinta. Yana ganin shigewarta kamar wani ɓarawo ya yi ya shige ɗakin Aimana. A kwance ya sami ta saman gado, tana ta faman kuka kamar ranta zai fita. Tsayawa ya a ƙofar ɗakin yana kallon ta har ƙasar ransa yake jin wannan kuka nata. Har ya shigo ɗakin ya zauna a gefen gadonta bata sani ba. Tana ta faman kukan da ya rasa ko na menene. "Aima, daina kukan nan please, na gaya miki bana son kukanki." Da sauri ta ɗago tana kallon sa, bata ce masa komai ba, ta mai da kanta ta ci gaba da kukanta. Saman gadon ya hau sosai ya zauna, har ya saka hannu zai taɓa ta, ya tuna haramcin hakan, da sauri ya miƙe ya sauka daga kan gadon, saboda wani abu daban da zuciyarsa ta ɗarsa masa. "A'udhu billah," ya faɗa a hankali, yana ƙoƙarin fita daga ɗakin, sai dai kuma ya kasa fita ɗin saboda yadda yake jin zuciyarsa. Ya tsaya a bakin ƙofa ya ce, "Aima, don Allah ki daina kukan nan, na roƙe ki. Ki tsaya mu yi magana, na ji na yarda yanzu ba kya sona. Ai ko ba soyayya dama can ni ɗan uwanki ne. Ni ka fita, ba na son ganin ka." Bai sake tsayawa ya ce komai ba, ya sa kai ya fita. Ya yi sa'a kuwa babu kowa a falon, hakan ya ba shi damar fita daga gidan baki ɗaya. Tun daga wannan ranar Aimana bata sake saka shi a idanunta ba har aka fara bikin Uncle Yunus. Uncle Yunus ƙanin su ma ne, baban sawan babansu ne. A gidansu ya tashi a wajen Ana, ita ce ta riƙe shi bayan rasuwar iyayensa a sanadin haɗarin mota tun yana ɗan shekara 12. Gobe ne yinin biki wanda Ana za ta gudanar a wani babban wajen taron biki wanda ke nan cikin garin Kano. Gaba ɗaya 'ya'ya da jikoki muna gidan ana ta shan hira, mun cika falo ana ta surutu, baka jiyo muryar kowa a wajen sai tawa da ta Rumaisa, babbar diyar Anta Hassana, wacce da kaɗan na girme ta, tamu ta zo ɗaya sosai, shi yasa duk lokacin da suka zo Najeriya muna jone. Ammi ce ta fito daga bedroom ɗin Ana tana mitar mun cika musu kunne. "Ai ga kaji can guda 50 Alhaji Muntari ya aiko da su daga kasuwa, su je su gyara." Anta Hassana ke faɗin haka da ita ma ta fito daga ɗakin. Da sauri Anti Ruma matar yayan Munir ta miƙe za ta fita. Anti Ummi ta riƙo hannunta tana dariya. "Wallahi ba za ki fita ba, da ke za a yi aikin nan. Haka ɗazuma daga mata ce mu ɗaura abincin rana kika gudu gidan Zinatu ko, sai da aka gama sannan kika dawo kika ci." "Kai Anti Ummi, har da sharri," Ruma ta faɗa tana kallon Ammi da ta tsare su da idanu. Gaba ɗaya sa mana fita suka yi wajen gidan inda ana ke wanke-wanke. A hankali suke gyara kajin suna ta hira ana tsokanar Aimana, ita ma yau bikinta saura sati 2. Aimana ɗago kan da za ta yi ta ga shigowar Almustapha shi da yaya Mas'ud sai Sarayya a bayansu, tana riƙe da manyan ledoji guda biyu. Mas'ud da Almustapha sun yi kyau sosai, sun haɗe cikin blue ɗin shadda sai walƙiya take yi. A kallo na farko idan ka yi musu za ka zata 'yan biyu ne, sai ka sake kallon su za ka ga bambancin kamanninsu. Kallo ɗaya na yi musu na kau da kaina ina taɓe baki. Rumaisa ta taɓo ni, na ɗago ina kallon ta, ta nuna mun ya Mas'ud. "Kalli su yaya Aima, sun burge ni sosai, sun yi kyau. Ke kika ga haka, ni ba su burge ni ba. Ni riƙe min nan." Na miƙa mata naman da ke hannuna, muka ci gaba da wanke su da lemun tsami. Ina jiyo su Mustapha da Antasana suna ta hira. Na jiyo an kama sunana ya fi a ƙirga a maganar tasu har muka gama wanke kajin muka shiga da su gidan Hajja Kande, wacce ita aka bawa aikin abincin bikin gaba ɗaya.
Washe gari aka ɗaura aure, muka sha hotuna da 'yan uwa da abokanan arziki na kusa da na nesa. Abbas bai samu halartar ɗaurin auren ba. Mun dai yi waya da shi yana hanya zuwa Kano. Wajen ƙarfe 2 ana tafiya wajen yini. Kusan kowa ya tafi gidan shiru, Aimana kaɗai da Rumaisa suka rage a gidan, su ma jiran ƙarasowar Abbas suke yi. Wayar Aimana ce ta yi ƙara, har ga Allah ta yi zaton Abbas ne, amma tana kallon sikirin na wayar ta ga Uncle Yunus ne, ta yi picking call ɗin ranta a ɓace. Yauwa Aimana, ga wata mota nan a waje, na yi mantuwa a ɗakina, ki duba za ki ga babban leda fara da kaya a ciki, ki ɗauko ki kawo, za a taho min da su. Ba dan taso ba, ta je ta ɗauki leda ta fita. Mota ɗaya ta gani a layin, hakan ya sa ta nufi motar. Ta ƙwanƙwasa glass ɗin motar aka buɗe murfin. Ganin babu wanda ya fito a motar an bar ta a tsaye da leda a hannu, ranta ya ƙara ɓaci. Dama cike take fam da rashin shigowar Abbas garin da wuri. Juyowa ta yi za ta koma cikin gidan, da sauri Mustapha ya fito daga motar yana jinjina taurin kan Aimana. So yayi ta shigo motar ya tafi da ita. Aima, cak ta tsaya jin an kira sunanta da Aima, ta san ba kowa ba ne sai Almustapha. Ledar hannunta ta dire a wajen ta shige cikin gidan da gudu. Musti dariya yayi tare da karasawa ya ɗauki ledar ya koma mota yana dariya, ganin shirin su bai yi ba. Wajen ƙarfe 3 na yammaci Abbas ya zo, wayar ta ya kira Aimana ita da Rumaisa suka fito. Motoci guda biyu ne suka gani a wajen, da sauri wani soja ya fito daga motar da ke gaba ya buɗe musu murfin motar suka shiga. Abbas na hakimce a bayan babbar motar, sai dariya yake yi ganin yadda Aimana ta ɓata ranta. Ya kalli Rumaisa yana dariya. Barka da shigowa Naija mutanen Qatar. Yawa barka dai kalbi. Rumaisa ta faɗa tana dariya ita ma. Abbas leƙa fuskar Aimana yayi ya ɗan ɓata rai kaɗan. Sorry hubby, na ɓata lokaci ko? Jacob ne baya taka mota sosai har sai da na karɓi tuƙin na riƙa gudu kamar zan kifa. Kai ko? Aimana ta faɗa tana kau da kanta gefe. Sanda suka isa wajen a tare da Abbas Aimana suka jera zuwa ciki. Sojoji guda biyu na gefen su dama da hagu. Gaba ɗaya hankalin kowa ya yo kansu. Almustapha ma akan idansa suka shigo har suka zauna yana kallon su. A cikin idanun Abbas ya ga tsantsar so da ƙaunar Aimana. Yanda yake kulawa da motsinta kaɗai abin burgewa ne. Yana kallo ya buɗe mata lemo ya miƙa mata, kaɗan ta sha ta miƙa masa sauran ya shanye duka. Ƙasa ƙasa suke magana suna dariya. A kallo ɗaya idan ka yi musu zaka gano su ɗin masoya ne na haƙiƙa. Take zazzaɓi ya rufe Almustapha har ya soma ganin duhu-duhu. Shahid ya kira ya bashi makullinsa ya ce ya kai shi gida. Shahid ya maida shi gida ko zama bai yi ba ya koma wajen bikin. Mustapha na shiga gidansa, Sumayya ta yi sauri ta tashi, za ta tare shi, hannu ya ɗaga mata ya wuce ɗakinsa ya rufe da makulli ta ciki. Wani iri yake jin kansa kamar zai rabe gida biyu, saboda azabar ciwon da yake masa. Magani ya sha ya kwanta, barci ya yi sosai. Ba shi ne ya farka ba sai ana kiran sallar magariba, shi ma bugun ƙofar da aka yi ne ya tashe shi. Ƙofar ya buɗe, Sumayya ya gani a tsaye a bakin ƙofa, tana sanye da hijabi da alama sallah za ta tada. Na ji an kira sallah ne, shi yasa na buga maka ƙofa. Tsaki ya ja ya koma ciki, ya shiga ban ɗaki ya ɗauro alwala ya fice masallaci. Bai dawo daga masallaci ba sai da aka yi sallar isha'i, sannan ya shiga gidansu, ya tarar na Ammi ta dawo, gaida ta yayi kana ya zauna kusa da ita yayi shiru. Da aka tashi na neme ka ban ganka ba, da wuri ka koma gida kenan, kaina ke ciwo Ammi. Ammi kallon ɗan nata ta yi, tausayinsa fal cikin ranta, akan idanunta ta ga tahowarsa wanda ta tabbatar saboda ganin Aimana da yayi ne da wani ya haddasa masa barin wajen har ma da ciwon kai. To Allah ya sauwaƙe. Ka sha magani? Eh, na sha, ya bata amsa da ƙyar, yana dafe ƙirjinsa da lokaci ɗaya ya ji ya masa wani irin nauyi. Gyaran murya yayi ya buɗe baki zai yi magana wani amai ya taho masa na zallar jini. Gaba ɗaya Ammi ta ruɗe, hankali a tashe ta yi wajen Almustapha wanda jiri ya ɗebe shi ya zube a ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shi Ammi ke ta ambata hankali a tashe. Kamal da shigowarsa gidan kenan ya ji salatin Ammi, a tare suka shigo ɗakin shi da Momi. Cak Alhaji Kamal ya ɗauki Mustapha ya yi asibiti da shi. Ammi da Momi suka bi bayansa a motar Momi, don Ammi ba ta da nutsuwar da za ta iya tuƙi, duk hankalinta ya tashi. Gani take yi ma kamar kafin su je asibitin za a ce ya mutu. Murjana ta fito shirye tsaf cikin shirinta na fita unguwa, tana kallon amarya bata ce mata komai ba. Har ta kai bakin ƙofa amarya ta ce Murja, ina za ki je ne yau ma? Jiya fa baki kwana a gida ba. Amarya wai ina ruwanki da inda zani ne? Gari zan shiga. Kuma je da ban kwana a gida ba, na ga ina gidan ƙawarki Maman Salim. Can na kwana tare da shi, kin san sun shigo Kano. Amarya ta washe baki jin an yi maganar Salim. Masha Allah yar albarka, abinda nake so ki gane kenan. Yauwa ki dan yi masa wayo Irin naku na 'yan matan zamani, ki samo mana 'yan kuɗi. Jiya na je wajen boka ƙirƙiri ya ƙi min aiki, wai sai na bashi 70,000. Ba ki da damuwa, 100 ma zan kawo miki gobe idan na dawo. Yauwa 'yata, shi yasa nake alfahari da ke. Kin fiye min waccan Sumayyan da ta kasa taɓukawa kanta komai. Murjana sa kai ta yi ta fita inda wata haɗaɗɗiyar mota ke fake. Shiga cikin motar ta yi, Salim ne a ciki, ya tashi motar yana aika mata da kallo. Kin yi kyau ƙaunata, yau dai ina fatan za a bani dama tunda jiya ba a bani dama ba ko? Murja dariya ta yi tana gyara zaman mayafinta ta ce, yau kam insha Allahu za a baka dama sosai yanda kake so har ma ka dama. Sai dai ina jin tsoro gaskiya dan ban taɓa riskar kaina a wannan yanayi ba. Ya ce haba kar ki ji wani tsoro, ai ba abin damuwa ba ne. Dariya Murjana ta yi tana kashe wa Salim idanu. Yanzu to ina muka nufa? Gidanmu mana. Wai kana nufin yau ma can za mu je? Ni fa kunyar mom ɗinka nake ji wallahi. Mom ai ba ta da damuwa. Dad ɗina ne masifaffe kuma baya ma ƙasar, yana Thailand. Kuma ta ƙofar baya za mu shiga gidan, babu wanda zai san ina gidan ma, bare a hana ni morewa ta. Murja ta yi shiru tare da kwantar da kanta saman kujerar motar har suka ƙarasa gidan bata sake yin magana ba. Salim da kansa ya buɗe gate ɗin bayan ya shiga ya faka motar a ciki, ya maida gate ɗin ya rufe. Buɗewa Murja ƙofa ya yi. Ta fito suka jera kai tsaye zuwa ɗakinsa. Babban ɗaki ne wanda ya sha kayan alatun more rayuwa kamar wani ɗakin amarya. Ba su tsaya a falo ba, kai tsaye bedroom ɗin ya wuce da ita, ya zaunar da ita a gefen gado, ya fara rage kayan jikinsa. Murja gaba ɗaya kunya ce ta kama ta, ta rufe fuska, ya zauna kusa da ita, ya haɗa jikinsa da nata, ya kama hannunta yana murzawa. Jikin Murja ne ya kama karkarwa saboda hannunta da ya riƙe abin da bata saba ba. Kin ga nutsi mu magana, nawa ne farashin wannan ranar? Murjana jin an zo wajen da take buƙata ta saki jikinta tana kallonsa. Nawa za ka biya? Zan biya farashi mai tsada in dai kika ba da haɗin kai. Salim ya biya buƙatarsa wacce ya daɗe yana fata da burika a kanta. Shi dama har ga Allah ba aurenta zai yi ba, buƙatarsa kenan. Tun daga ranar ya maida Murjana kamar matarsa. Duk lokacin da ya ji buƙatar kasancewa da ita, waya kawai zai mata ya je ya ɗauko ta. In buƙatarsa ta biya ya dawo da ita gida da maƙudan kuɗaɗe da kuma siyayya kala-kala. Amarya ta yi ta rawa tana murna ‘yarta mai farin jini ce. Almustapha kuwa babu wani ɓata lokaci likitoci suka karɓe shi, emergency aka yi da shi. Ammi kuka take sosai, momi na rarrashinta. Har sanda likitoci suka fito, Ammi bata tsaya jin abin da suke cewa ba. Abba ta bi gadon da aka turo Almustapha zuwa ward ɗin. Zama ta yi a gaban gadon ta riƙo hannunta cikin nasa. Ya yi firgigit, fuskar nan tasa ta yi fayau. Kai daga ganin barcin da yake yi ka san ba na daɗi ba ne. Aimana ce ta sa kafa ta zunguri Rumaisa da ke barci. Allah Rumaisa, idan baki tashi ba zan gaya wa ma har yanzu baki yi sallah ba ƙarfe 8 saura. Anti ki bar na yi barcin nan. Allah na gaji sosai. Oke, saboda kin gaji ba za ki yi sallah akan lokaci ba. Ni ma ai da gajiyar, amma haka na tashi na yi sallah da asuba. Ki tashi ko kuma na saba miki. Aimana jin an buɗe gate na gidan za a fita da mota, ta yi saurin ɗaga labulen windon ɗakin ta. Mata gani da daɗi a mota za su fita. Da sauri ta saki labulen ta fita compound ɗin gidan kafin ta ƙarasa har sun fita. Sai ya Mus'ab da ya Ma'aruf ne tsaye fuskar su fal da damuwa. Yaya ina su daɗi suka tafi da safiyar nan? Aimana ta faɗa tana kallon Yaya Mus'ab. Bai ce mata komai ba ya ja hannunta zuwa cikin gidan. Yaya ka yi min magana mana. Fuskar ku fal damuwa na gani. Kin ga kwantar da hankalinki, ba wata damuwa ba ce fa. Musti ne babu lafiya, yana asibiti tun jiya da daddare sai aman jini yake yi. Aimana dafe ƙirji ta yi ta fito da idanuwanta. Mustifa. Mustifa kace, ta faɗa cike da damuwa. Hannunta ta cire daga na Mus'ab ta shige cikin ɗakinta. Rumaisa ta tarar a tsaye tana zagaye ɗakin. Tana ganin shigowar Aimana ta riko ta ta fashe da kuka. Anti, wai Musti ne a hospital an rasa gane kansa sai aman jini yake. Yanzu anti ta kira ni tana kuka take faɗa min. Ki zo mu je hospital ɗin. Aimana hararar Rumaisa ta yi ta koma gefen gado ta zauna tana danna wayarta. Rumaisa na tsaye tana kallonta ganin ko a jikinta. Waya ma take yi da Abbas hankalinta kwance. Rumaisa ficewa ta yi daga ɗakin a fusace. Ta yi sa'ar ganin Ma'aruf zai fita asibitin suka tafi tare. Musab kuwa ya damu jin Aimana shiru a ɗakinta kusan awa bata fito ba. Ko da ya leƙa ɗakin barci ya samu tana yi hankalinsa kwance, shi ma hankalinsa ya kwanta a lokacin. Duka tunaninsa za ta damu da halin da Musti ke ciki, shi ma shiryawa ya tafi asibitin. Asibitin ya cika sosai da 'yan uwa, kowa hankali a tashe. Har sai da likitoci suka yi magana ɗan ragu, kana wasu suka dawo gida aka bar Ammi, Momi da Ma, sai Anta Hassana da ke ta shiga da fita wajen likitoci don jin abin da ke damun Musti. Yanzu ma tana zaune gaban babban likitan da ke kula da Mustapha. Ya ce Hajiya, gaskiya ɗanki na tsakanin rayuwa da mutuwa. Zuciyarsa ta kumbura sosai, da alama akwai wani abu da ke damunsa a zuciya. Mun dai yi ƙoƙari mun tsaida aman jinin da yake Yi. Sauran kuma sai dai mu ɗora shi akan magani. Sannan idan ya yi farka, a yi ƙoƙari a riƙa kwantar masa da hankali. Sannan duk wani abu da kuka san zai sanyaya zuciyarsa a yi masa, kana a guji ganin wani abu da zai tada hankalinsa. Ok doctor, mun gode sosai. Ta fita daga ofis ɗin, wayar Aimana ta kira. Lokacin Aimana tashinta daga barci kenan, ta ga kiran anti, sai da gabanta ya faɗi. Haka kurum take jin tsoron Anta Hassana saboda ta san masifarta. Hello anti, Aimana ta faɗa cike da rarrabe. Sannu Aimana, yanzu a faɗa miki Musti babu lafiya amma ki kasa zuwa, kusan kowa yana wajen nan banda ke. To idan kin ga dama ki yi min fatan dankali ki kawo min nan, ban ce dole ba, sai kin ga dama. Bata jira ta ce komai ba ta katse kiran. Aimana sakowa ta yi daga saman gado tana turo baki gaba ta shiga kicin. Haule ta taimaka mata suka haɗa fatan dankali wanda ya sha alayyahu. Ta shirya cikin doguwar rigar atamfa da babban hijabi. Ta ɗauki basket ɗin da ta gama haɗa komai a ciki ta fita. Bata hau motar ta ba, titi ta fita ta hau a daidaita sahu zuwa hospital ɗin. Bata sha wuyar samun su ba, ta samu Ammi da Anta Hassana a reception. Ammi ce kawai ta amsa gaisuwarta, Anti kuwa harara kawai take aika mata. Tana tsugunne a gaban su ta kasa cewa komai. Ta yi ƙasa da kanta, daga ta ɗago sai su haɗa idanu da Anta Hassana, harara kawai take aika mata. Za ki tashi ki shiga ki kai masa abincin koko ba za ki iya ba? Anti, ki yi haƙuri. Na ƙi na haƙura, na ce ba zan haƙura ɗin ba. Gashi nan sai ki je ki ƙarasa shi, banda ma ki Aimana gida bata ƙoshi ba a. Kai Hassana, don Allah ki rage masifar nan taki. Kina girma amma kina da cin ƙasa. Ki Aimana shiga ciki ki bawa ma abincin tana ciki. Ammi ta faɗa hakan tana kallon Aimana. Jiki a sanye Aimana ta shiga ɗakin. Aka yi sa'a Musti na kallon ƙofa. Da sauri ko ya miƙe zaune har yana neman faɗowa ƙasa. Sai da ma ta yi saurin riƙe shi ta gyara masa zamansa a jikin filo, har sannan idanuwansa na kan Aimana da take gaida Momi. Mace ta soma fita daga ɗakin kafin Momi ta bi bayanta. Aimana na tsaye jikin gadon ta kasa cewa komai, idanunta na ƙasa tana hawaye ganin yadda Mustapha ya rame sosai, ya ƙara yin wani fari tas kamar wanda babu jini a jikinsa. Aima, zuba min abincin na ci, yunwa nake ji. Hannunta na rawa ta miƙa masa plate ɗin da ta zubo facen dankalin. Jikinsa duk babu ƙwari, hakan ya sa ya kasa riƙe plate ɗin. Kujera ta ja gaban gadon ta zauna ta riƙe masa plate ɗin yana cin abincin a hankali. Har ya gama ta bashi goran ruwa ya sha, bata ce masa komai ba. Tana kallon sa ya gyara zamansa, idonsa a kanta. Ya Musti, na sani duk saboda ni ne hakan ta faru. Ka yi haƙuri ka ɗauki ƙaddara. Dama can ka sa a ranka ni ba matarka ba ce. Tabbas har yanzu zuciyata na son ka, amma san da nake wa Abbas ya dame naka ya shanye. Ko da a ce na fi son ka a kansa, lokaci ya riga da ya ƙure mana, ba zan mai da iyayena ƙananan mutane ba. Ka yi haƙuri ka zauna da matarka ko ka auri Rumaisa. Kallon Aimana kawai yake yi, ya ma kasa cewa komai saboda tsabar takaici. Wai ai mace yau take kallon idanuwansa take gaya masa tana son wani sama da son da take masa, har tana ba shi shawarar ya auri wata. Shikenan Aimana ji, na kuma gode da kika gaya min gaskiyar da ni na kasa fahimta. Na haƙura da ke har abada, sannan ba zan iya auren Rumaisa ba. Dan Allah Aima, ki daina guduna, mu koma aminai tunda kin daina sona. Guduna da wulaƙanta ni da kike yi ya fi komai ɗaga min hankali. Insha Allahu na daina gudunka, daga yau ba ni da aboki amini sama da kai. Aimana ta faɗa hakan tare da saka hannunta cikin nasa. Saurin cire hannunsa yayi daga cikin nata ya ɗan ɓata rai. Abbas ya ɓata min ke ko? Haramun ne riƙe hannun wani wanda ba muharramin ki ba. Kin riga da kin san haka. Ya Musti, ni fa kai da yaya Mas'ud ba ku da bambanci a wajena. Da bambanci Aima, ni da aure a tsakaninmu, shi kuma babu aure a tsakaninku. To shikenan mu bar maganar nan aboki, an bari gimbiyata. Gimbiya kuma babu ruwana idan Anti Sumi ta je ka. Dariya suka yi tare. Mas'ud da Anta Hassana da suka shigo tare, sororo suka yi suna kallon Musti da ke kyalkyala dariya. Da kyau daughter, aikin ki yayi kyau, kin sa gawa ta tashi. My auntie, ni ne gawar? Musti ya faɗa yana kallon Anta Hassana. Mustapha zare allurar da ke jikin kanola ɗin hannunsa yana kallon Mas'ud. Kaga aboki, kira doctor ya zo ya sallame ni, gida zan koma. Sannu Majnun, ka koma gida mana tunda Lailar ka ta zo. Mustapha murmushi kawai yayi ya miƙe tsaye yana fita reception. Anta Hassana ta kalli Aimana ta taɓe baki ta fice daga ɗakin. A ɓangaren Murjana kuwa, kallon Salim ta yi wanda ya fito daga wanka yana tsaye gaban madubi yana gyara kansa. Ni fa Salim ina jin tsoron shan wannan ƙwayoyin da kake bani, kar su yi min illa nan gaba. Haba, babu abin da za su yi miki. Na hana ɗaukar ciki ne fa. Ni likita ne, ba zan baki abin da zai zamo mana matsala a nan gaba ba. Auren ki fa zan yi. Murja ta miƙe ta gabansa za ta shiga ban ɗaki ya ce, kin ga gara ma ki tafi a hankali. In ba haka ba zan dawo da ke wallahi. Haba kai ma ka isa, gida zan koma. Abba da ya Ahmad sun fara matsa min fa.
Na ga kwanan nan idanunsa a kaina yake, musamman ma ya Ahmad. Ka san gayan nan ɗan bala'i ne. Yanzu ma ba sai ka kai ni gida ba, a daidaita sahu zan hau. Ƙarasawa ya kusa da ita ya rungume ta a jikinsa yana mata raɗa a kunne. Daidai nan momin Salim ɗin ta shigo ɗakin. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kai. Ta zauna a gefen gadon nasa ta ce, "Sake ta ta shiga wankan, zo magana zami, ka san yau Dad zai dawo ƙasar nan, ina jin kuma a nan Kano zai sauka." Murja ta faɗa ban ɗaki cike da kunya, shi kuwa Salim ya zauna kusa da mom ɗinsa yana kwantar da kansa a saman kafaɗarta. A ɓangaren Abbas kuwa kallon Hajiya ya yi da take buɗe kayan da Hajiya Maimuna ta kawo. "Malam Abbas, kayan nan ba su yi yawa ba kuwa?" Abbas ya shafi kansa yana murmushi ya ce, "Hajiya, ba su yi yawa ba, duba da gidan da za a kai kayan. Shikenan, Allah ya sa albarka." Hajiya ta faɗa. Alhaji Abubakar mahaifin Abbas ne ya shigo, kallon tarin akwatuna da manya-manyan jakunkunan da ke zube a falon yayi, ya zauna saman kujera. "Hajiya, wannan kayan fa kamar za a buɗe babban sto." "Kayan ɗanka ne, yanzu Hajiya Maimuna ta kawo su." Buɗewa Hajiya ta so mai tana nuna masa. "Masha Allah, kaya sun yi Abbas, Allah ya sanya alkhairi." Ya ce, "Amin baba." "Au, kace amin." Dariya aka yi gaba ɗaya. Abbas ya miƙe yana shirin fita daga ɗakin. "Abbas, ina za ka? Bar min kayan nan a nan. Maza ga ya wasu Alhaji Habu da yamman nan su zo su kai Kano. Wai kai lefan ma ba za ka je ba? To in je in yi mai Abbas, ga wakilai na nan su Alhaji Habu, ai sun isa komai." Abbas ya fita ba tare da ya ce komai ba. A ranar aka je aka kai lefan Abbas gidan su Aimana tare da invitation na ɗaurin aure a babban kwali lodi guda. Sati 2 ya rage, hakan yasa ta ko ina shirye-shirye kawai ake yi daga ɓangaren Abbas har na Aimana. Tunan ta Hassana ta ɗauki Aimana zuwa gidanta da ke Kabuga. Gyara sosai take mata tare da maganin sanyi, ba ta zuwa ko ina, ko aikinta ma ta daina zuwa, ta ɗauki hutu, ta ƙara ƙiba da haske, alamun hutu sun bayyana ƙarara a jikinta. Abbas tun da ya zo washe garin da aka kawo lefe bai sake zuwa ba, yana Abuja, ya ce sai ranar ɗaurin aure zai zo. Waya kawai suke yi ba kama hannun yaro. Soyayya sai abin da ya yi gaba. Bawan Allah Mustapha ya kasa mantawa da Aimana. Yanzu suna waya sosai ana gaisawa, ba batun soyayya sai zumunci. A gidansa kuwa gaba ɗaya Sumayya ta kasa gane kansa, ya fita sabgarta. Wata rana sai ta kwana ta wuni ma bata saka shi a idanunta ba. Ga komai ya tsaya, boka cin kuɗinsa kawai yake yi, aiki baya ci. Don sosai Musti ya riƙe addu'a, musamman azkar ɗan safiya da maraice. Baya wasa da su. Kusan koyaushe yana makale da wayarsa yana karatun Alƙur'ani. Cikin haka ne ya samu ƙarin girma da canjin wajen aiki, aka maida shi CBN reshensu da ke Legas. Shi kaɗai ya tattara ya tafi bayan ya yi sallama da Ammi ta sanya masa albarka. Wata kalar rayuwa yake yi a Legas mai ɗauke da kunci da damuwa. Baya zuwa ko ina sai ofis ɗinsa. Kusan dukkan abin da zai siya ma oda yake a kawo masa har gida. Koyaushe ka gan shi fuskar nan babu walwala. Cikin haka har yau ya rage saura kwanaki bikin sa Aimana. Shi bai ma sani ba. Sai da ya kira Ammi suka gaisa take ce masa, "Mai babban suna, ba za ka zo bikin Aimana ba ne?" Ƙirjinsa ne ya wata irin bugawa wadda har sai da ya riƙe shi. "Zan zo Ammi, yaushe ne?" "Ranar Asabar mai zuwa ne fa." Bai ce komai ba ya katse kiran, ya jingina kansa da jikin kujera. Hawaye suka fara zubowa daga idanunsa. Kifa kansa yayi saman tebur ɗin da yake kai ya fara kuka a hankali. Kuka yayi sosai kafin ya fara ambaton Allah a zuciyarsa tare da fatan Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko za.